Da yake jawabi a yayin taron manema labarai a Kano, Barista MB Shehu Fagge ya bayyana wasu ci gaban da aka samu a ƙarshen wakilcinsa cikin shekarar biyun da suka gabata. A cewarsa, ayyukan sun shafi harkokin ilimi, kiwon lafiya, ƙarfafawa matasa da samar da ababen inganta rayuwa da nufin kyautata rayuwar al'ummar mazaɓarsa. Majalisar ya bayyana cewa ayyukan da ya yi sun haɗa da ɗaukar nauyin ƙudurori a majalisar dokoki ta ƙasa, samar da ayyukan yi ga matasa da tallafawa shirye-shiryen mata.
Muka zo da tsari na gina sabuwar makaranta da ake kira Science Model Primary School da ke nan Mai Ɗorawa a Kwaciri. Gama ta, muna jiran sahalewar gwamnatin jihar Kano domin a fara wannan program na Science Primary School insha Allah ta'ala, wanda ya zama shi na farko a jihar mu ta Kano da Najeriya da ke za ta fara shi da iko da sama. Sai makaranta da muka gina da Islamic Primary School a nan Air Force Base, wanda ita ma tana an gama ta, an miƙa ma hukumomin sojojin sama domin ci gaba da koyar da yara a wannan makaranta da muka gina musu.
Barista Shehu Fagge ya bayar da tabbacin cewa akwai shirye-shirye da dama da suke kan gaba, inda ya jaddada ƙudurinsa na ganin an samu roman dimokuraɗiyya ga al'ummar mazaɓarsa ta Fagge. Yayin da ya rage shekaru 2 a kan karagar mulki, Barista MB Shehu Fagge ya ce ya jajirce wajen faɗaɗa ayyukan da yake yi, inda ya alkawarin cewa har yanzu akwai sauran ribar dimokuraɗiyya da zai samar ga al'ummar mazaɓarsa.
Sai abin da ake kira community engagement da muka riƙa yi, misali abubuwan da aka riƙa bayarwa na tallafin mutane a lokacin da ake cikin yanayi na tsanani. Akwai shinkafa da muka samu da gwamnatin tarayya wanda kusan mutum 8,000 sun samu wannan shinkafa wanda ta palliative. Sai masallatai da muka dan sa sola a cikin karamar hukumar mu. Sai gyara na 'yan gidajen marayu haka da aka mutu aka bari da ko ya ruguje ko katanga ta zube ko abu makamantan wannan.
Taron ya samu halartar 'yan jaridu, masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta NNPP da shugabannin al'umma waɗanda suka yaba wa ɗan majalisar bisa ƙoƙarin da ya yi a cikin shekaru biyun da suka gabata. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.